Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. A cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za ku ji yadda wani matashi daga kai shi gidan gyaran hali sai ya bige da samun cutar sida.
An nema mu aikin ɗan sanda, na tafi screening. Garin screening, na yi screening wajen general check-up, aka gane ina da HIV, kuma sanadiyar zama a wannan gida.
An zargi wata tsohuwa da laifin tsubbu.
Daman da yana a hannuna da ban amsa ba, sai ta riƙe ta shafa kan yarinya. Da ta shafa sai muka razana, to sai na faɗi.
Cibiyar nan da ke daƙile cutuka ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar mutane 22 a yayin da mutane 143 suka kamu da cutar zazzaɓin lasa a shekarar nan da muka shigo.
To cutar dai ta fi shafar mutane masu shekaru tsakanin 3 zuwa 78.
Muna tafa da nasiha, akwai sashin nan ma na kundin hikaya. Daga bisani mu karkare shirin da sakonninku da kuka turo masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. Ta waɗannan labaran da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana da ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da batun ibtila'i, inda kimanin rumfuna 500 ne aka kiyasta sun ƙone a gobarar da ta tashi da daddare a kasuwar katako da ke garin Sokoto. Hawawu Awal Muhammad, gare ki.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar, Alhaji Modu Mejo ne ya sanar da haka, yana mai cewa sau biyu gobara ta tashi a kasuwar a ranar Laraba, inda ta biyun ta yi wannan barna. Ya bayyana cewa ta farko ta tashi ne da misalin ƙarfe 12 na rana, inda aka yi nasarar kashe ta cikin gaggawa, amma daga bisani da misalin ƙarfe 11:30 na dare wuta ta sake tashi, inda ta kona rumfunan wucin gadi kimanin 500 da wasu gine-gine da sauran kadarori na miliyoyin naira. Alhaji Modi Mejo ne ya ce ba su kai ga gano musabbabin tashin gobarar ba, yana mai cewa 'yan ƙungiyar suna bin dokokin kariyar da aka shimfiɗa musu. Ya bayyana cewa sun umarci mambobinsu cewa kowannensu ya tanadi ruwa cikin duro a rumfarsa, kuma suna bibiyar su domin tabbatar da bin wannan umarni. Ya ce kuma sun amince da tarar 5,000 akan duk wanda ya saba umarnin. Kazalika sun kulla kawance da kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ta yadda suke yanke layin kasuwar idan aka rufe ta. Ya ce sun ɗauki wannan iftila'i a matsayin kaddara daga Allah. Hawwa'u Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Allah ya daɗa kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu, kuma da fatan za mu ci gaba da kiyayewa. To har yanzu dai muna nan akan batun iftila'in, inda wata tankar man fetur ta yi bindiga baya da ta yi taho mu gama da wasu manyan motoci biya Ibadan, babban birnin jihar Oyo. To faduwan tankar man da yake da wuya ta kama da wuta, inda daga bisani ta yi bindiga ta ƙone direban ta kurmus har lahira. Hatsarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare baya da tankar ta ƙwace a hannun direban ta, ta yi karo da wasu manyan motoci biyu, sannan ta adungure a yankin Fijabi da ke babbar hanyar Ojo zuwa Iwo a ranar Laraba. Darakta janar na hukumar kashe gobara ta jihar Oyo, Yemi Akinyinka, ya bayyana cewa direban tankar man fetur ɗin ya rasu, yaron motar guda ɗaya kuma ya samu rauni, inda ake ci gaba da kula da shi a asibitin koyarwa na jami'ar Ibadan. Amma ya bayyana cewa gaggawar ɗauki da aka kawo ne ya taimaka wajen hana sauran manyan motocin su kama da wuta. To Allah ya kyauta, da fatan Allah ya ci gaba da tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu, amin summa amin. Yanzu kuwa sai batun nan na ban tausayi da ta'ajibi da ban haushi yayin da iyaye ke sakin baki su share kafafuwa su zauna a gida hankalinsu kwance, a tunaninsu sun kai yaransu gidan gyaran hali wanda suke shaye-shaye ko dai suka gagara al'umma har ma da iyayen nasu. To fa sabanin hakan ce ke faruwa a wasu daga cikin irin waɗannan gidaje, inda wani matashi da ya zama irin wannan gidan a jihar Bauchi bayan fitowarsa ya tsinci kansa da cutar sida. O o o, ko yaya wannan lamari ya kasance? Bari mu je mu ji yayin da yake tattaunawa da manema labarai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Yahaya Yusuf, ni mazaunin Sabon Anguwar Rediyo.
Malam Yusuf, a me ya kawo ka nan hukumar 'yan sanda?
Abin da ya kawo ni hukumar 'yan sanda saboda wani zaluncin da ya faru da ni a baya a gidan Malam Kawu. Mahaifiyana ta ɗauke ni ta kai ni gidan Malam Kawu da niyan gidan gyaran tarbiyya. Amma akasari abin da ke faruwa a gidan nan ba gyaran tarbiyya ba ne, gida ne na ɓoye mugun masu laifi wanda ni a ciki ya faru da ni. Domin abin da ya faru da ni ko a yanzu na faɗe shi babban lamari ne, saboda ni an yi amfani da ni kuma ana shigo da wasu manyan mutane daga waje ana amfani da su. An kai ni wannan gida ne da niyan shiryuwa, saboda idan na fito mahaifiyana za ta nema mun aiki. Na fito an nema mun aikin ɗan sanda, na tafi screening. Garin screening na yi screening wajen general check-up aka gane ina da HIV, kuma sanadiyar zama a wannan gida amfani da ni aka yi.
To kaman ka ɗauki tsawon watanni nawa ko shekaru na nan gida?
Eh, wata 6 ne. Na yi wata 4 da mari a cikina, wata 2 kuma babu mari.
Wa ya kawo ka gidan shi Malam Kawu?
Mahaifiyana ne ta kai ni.
Ta kai ka gidan?
Eh.
To kuma kamar me da me ake koya muku a gidan?
Gaskiya karatun da ake koyawa wanda ko yaro ma ba a mishi, daga kulhuwa zuwa fatiha, sai kuma aka zo ABCD, shine wanda kuma duk matakin yaran da suke wannan gida sun riga sun wuce wannan.
To yanzu rabonka da gidan ya kai wata nawa?
9 dai haka da suka wuce.
Wa ya fito da kai?
Eto lokacin da aka samun ne yayi na fita. Abinda kuma na fuskanta a wannan gida zaman da na yi, gida ne na yunwa da kuncin rayuwa. Da safe kunu ake ba mu rabin kofi ba siga, da rana kuma shinkafa wanda bai wuce cokali 5 ba in ka ci shikenan. Da daddare kuma tuwo ne wanda ba za ma ka iya cin shi ba, miyan kuka ne mai ɗaci. In kai loma ɗaya biyu uku shikenan ya ƙare, shikenan abincin da ake bamu. Kuma sannan baka isa idan iyayenka sun zo ka gaya musu me yake faruwa a gidan ba, sai an ma duka.
Ke duniya ina za ki da mu, wannan lamari dai akwai ɗimuwa a cikinta. To sai dai hukumar nan da ke yaƙi da daƙile baɗala a faɗin jihar Bauchi, wato Hisba, ƙarƙashin jagorancin barista Aminu Balaraba Isa, ta ce ta yi nasarar tarwatsa wannan gida, inda ya ce ana samun ƙorafe-ƙorafe da dama akan wannan gida.
To alhamdulillah, wannan samame babban nasara ne ga jihar Bauchi, la'akari da wannan gida da yanzu muka je aka yi wannan sumame, gida ne wanda ƙorafe-ƙorafe yawa na al'umma na abubuwa da ake aikatawa na abubuwan da basu dace ba a wannan gida. Maimakon iyaye sun ɗauki yaransu sun kai su saboda shaye-shaye, saboda ɗauke-ɗauke a gida, sai ya zama wani abu kuma yaran suke daɗa koya a wannan waje wanda fiye da abubuwan da suka saba a gidajensu. Ƙaramin misali, akwai farko da muka kai ziyara gidan, mun ga an cakuɗa ƙananun yara da yara balagaggu, ba kuma yara balagaggu kaɗai ba, har da wasu zaka samu ba 'yan ƙasashen Najeriya ba ne, kamar Cameroon da Cote d'Ivoire da Niger da Ghana da wasu ƙasashe, duka an ɗauko su an zo an cakuɗa su da ƙananun yaran wanda ba su wuce shekara 10 zuwa 15 ba, wanda duka suna tare a wannan gida. Wanda dalilin haka ne muka ce to lalle lalle ya kamata wa'innan ƙananun yaran a cire su a cikin manya, ko tsari na gwamnati ake sisa ake remand home, ake yin kuma babban gidan prison, saboda ba a haɗa ƙananun yara da manya a waje ɗaya. To da muka bashi wannan shawari a don a gyara, sai ya zamo kuma shi bai ɗauki wannan shawari ba, ya zama wasu abubuwa daban ne je ke ta faɗi a cikin al'umma wanda ba su da daɗi. To amma mu a matsayinmu mun ci gaba da bincike a daidai level ɗinmu, wanda bincikenmu a bayan kwana 2 ko 3 da zuwa wannan gida, sai yaran saboda wani zargi da ya fito na wani ƙaramin yaro ɗan shekara 14 da yake gidan, yake cewa akwai zargi na malamin yana neman sa na da lalata, wanda ya je ya gaya ma 'yan uwansa a cikin gidan, wanda a ranar suka ce to su ba su sake kwana a gidan ba tun daga zargi yayi ƙarfi na abubuwan da suke faruwa. A dalilin da yasa suka fasa gidan kenan, wanda wasu daga cikinsu suka gudo suka zo ofis ɗinmu na Hisba. A nan ne kuma bincike muka yi ta bincike muka yi ta bincike, aka ta samu wasu abubuwa marasa daɗi, wanda wasu da yawan su mun ɗauke su mun kai su har asibiti, wanda likitoci sun tabbatar an lalata da su da abubuwa da marasa daɗi wanda muka samu a wannan gida. Kuma wannan gida a taƙaice gida ne wanda yake da hatsari ma security jihar Bauchi. Kamar yadda na faɗi, akwai 'yan ƙasashen waje wanda suka aikata manyan laifuffuka a wasu wajaje, amma an zo an ɓoye su a wannan gida ɗin, wanda idan muka zauna muka saka ido muka bar su da ƙananun yaranmu da aka je gyara musu tarbiyya, to za su koyo manya-manyan laifuffukan da ba za mu iya bacci da ido biyu ba. La'akari da wannan shine muka sanar da hukuma, musamman gwamnati, ga barazana da wannan gidan yake ma jihar Bauchi, wanda alhamdulillah kuma muka samu sahalewa na zuwa a kwashe waɗannan yaran. Kamar yadda yanzu muka je muka kwaso su, za mu nemi iyayensu mu mai da su. Shi kuma abubuwan da ake zargi a kansa idan ya tabbata, al'umman jihar Bauchi za su ga yadda doka za ta yi aiki akan waɗannan abubuwa da ake zarge-zarge akan shi wannan mai wannan gida, Malam Kawu.
Wannan kenan, da fatan za a baiwa Bawan Allah haƙƙinsa, kuma muna fata na addu'a Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan ire-iren gidaje. Amin summa amin. To yanzu kuwa sai batun miyagun 'yan ta'adda, inda gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi al'ummar jihar mazauna kan iyakoki da su yi hattara da 'yan bindigan da ke tserewa a sakamakon ragargazan da soji suka tsananta a kansu. Muhammad Nasiru Zangina Rimin Kebe na ɗauke da ci gaban wannan jan hankali.
Hakan na zuwa ne yayin da hare-haren da sojoji suka tsananta kaiwa, sa'an nan suka kashe manyan kwamandojin kasurgumin ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji, inda suka hallaka mutane guda bakwai da kuma mataimakansa da kuma babban mataimakinsa. Mashawarcin gwamna Ahmad Aliyu kan sha'anin tsaro, Ahmad Usman, ya sanar a ranar Laraba cewa ragargazar da sojoji ke yi wa 'yan bindiga a yankin gabashin Sokoto da kewaye na samun gagarumar nasara tare da gigita 'yan ta'adda, inda aka tarwatsa maɓoyarsu. Sojojin kuwa sun kuma kashe 'yan ta'adda masu yawan gaske, kuma suna ci gaba da ceto ɗaruruwan mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Ya kuma buƙaci al'umma da su kai wa jami'an tsaro rahoton duk baƙon da suka gani ko kuma baƙuwar fuska waɗanda ba su aminta da su ba. Yana mai jaddada cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da ba hukumomin tsaro haɗin kan da ya kamata domin wanzar da tsaro da zaman lafiya a jihar Sokoto, inda ya buƙaci al'umma da su ƙara ba wa jami'an tsaro haɗin kai domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga a jihar Sokoto. Nasir Muhammad Zangina, Rimin Kebe, a Rikicin Duniya.
To Allah ya daɗa ba waɗannan dakarun sojin nasara domin ci gaba da daƙile waɗannan miyagun. Yanzu kuwa sai batun lafiya, inda cibiyar nan da ke daƙile cutuka ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 22 tare da samun ƙarin mutane kimanin 143 da suka kamu da cutar zazzaɓin lasa cikin makonni biyun farkon shekara ta 2025 da muka shiga. Ɗaya Salis Ahmad na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
To a mako na biyu dai adadin masu cutar ya karu daga mutane 54 a kan mako na farko zuwa mutane 89. An dai fi samun rahotannin waɗanda suka kamu da cutar a jihohin Ondo, Edo da kuma Bauchi, waɗanda kuma suka haura kusan kaso 77 na dukkanin adadin. To cutar dai ta fi shafar mutane masu shekaru tsakanin 3 zuwa 78, inda hukumar NCDC ta bayyana cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya ragu zuwa kaso 15 idan aka kwatanta shi da kaso 16 na shekarar da ta gabata. Amma kuma ta yi gargaɗin cewa yanayin fa na da matuƙar muhimmanci. To an dai kaddamar da tsarin gaggawa domin ƙarfafa matakan daƙile wannan cuta. Haka kuma cibiyar dai ta shawarci 'yan ƙasar nan da su kula da tsaftar abinci, hana beraye shiga gidaje da kuma gaggauta neman magani idan sun ga alamun zazzaɓin ko jini. Hidayar Salisu Ahmad, Rikicin Duniya.
Gaishe ki Hidaya, fatan dai za a ci gaba da kiyayewa kamar yadda kuka ji shawarwarin da masana suka bayar dangane da wannan nau'in annoba ta cutar zazzaɓin lasan. To nan kuwa wani al'amari ne ya faru inda ake zargin wata tsohuwa cewa ita 'yar shan jini ce, sai dai kuma daga baya aka gano ba hakan ba, inda wasu daga cikin waɗanda suka zargi wannan tsohuwa sun bayyana yadda lamarin ya kasance.
Abin da ya faru shine na fita cefane, ina dawowa na je sayan gishiri ban samu ba. To ina fitowa sai na ga wata baiwar Allah a gabana, sai take ce min salamu alaikum, sai ban amsa ba, daman da yana a hannuna. Da ban amsa ba sai ta riƙe ta shafa kan yarinya, da ta shafa sai muka razana. To sai na faɗi, ina faɗuwa sai nake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a taimaka min, a taimaka min. To shine fitowansu kuma sai suka bi ta suka kama ta. Mutane da suka fito suka ganna ƙasa sai suka bi ta suka kama ta. To shine ni kuma sai na shiga wani gida haka a gurin, sai ake cewa ma ashe ba mu santa bane, mahaukaciya ne, da ke mu gaskiya ba mu yawan fita a Gwallaga, wai an kawo ta jinya ne, mu kuma da ke ba mu santa bane, kuma ga yanayin da ake faɗa a rayuwar nan, shi yasa he ni kuma na razana. Eh to na ina da shi kuma da ke gabana da ya faɗin nan ne kawai sai na ji na faɗi. Eh, abin da ya razana ni shine abin da ake ta kan faɗa a gari, shi yasa to kuma sai na razana haka, shi yasa abin da ya razana nan dai kenan.
To dai yan uwana sun yi bincike, Ni ma mun je da 'yan uwa nan mun yi bincike, tabbas ba ta da hankali, don alamunta ma ba hankali a ciki. Eh, gaskiya ni ma ji na ta ɗauki yaran. To da na fito sai ake ce ta ebi yara, ta ebi yara, to sai ake ce a wajen ba ta da hankali. Na ce to shikenan. Shine muka je wajen hukuma akan asasan ta magana. Eh, mun bi wajen 'yan uwanta an yi bincike, an tabbatar mana da bata da hankali. Mu ma da muka zauna da ita gaskiya.
To wannan al'amari dai kamar izina ne ga al'umma na saurin yanke hukunci ba tare da bincike ba. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zeno, duka dai a Ammasco Radio. Kafin shirin ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fisa.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Ni ce Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma da ke gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Bari mu je mu saurari nasiha tare da Malam Salis Abdullah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisin da Ibn Askar ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, manzon tsira yana cewa, ka shaidin ku da girman kai, saboda lallai Iblis girman kai ne ya ɗauke shi, kada ya yi sujada ga Annabi Adam. Kuma ka shaidin ku da kwaɗayi, saboda lallai Annabi Adam kwaɗayi ne ya ɗauke shi, ya ci ‘ya'yan bishiya. Ka shaidinku da hasada, saboda lallai ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, tabbas ɗayansu ya kashe ɗan uwansa ne bisa hasada. Ku kiyayi zalunci, lallai zalunci duhu ne a ranar alkiyama, kuma ku kiyayi ƙwauro wato ruwa. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadaqallahul azim, da fatan za a yi aiki da wannan nasiha da aka saurara. Yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Da gudun sai ya karasa wajenta, Magaji na kiran shi amma ina, bai ma san yana yi ba. Juwairiya ko ji ta kawai an fusko kafarta, a tsorace rago tana kallon sa cike da mamaki. Yarima, ta faɗa a ranta. Ai da sauri ta ƙwace kafar ta zube a ƙasa a matuƙar tsorace. Ka yi haƙuri ranka shi daɗe, amma kama kafar baiwa iri na ƙasƙanci ne a wajenka. Yarima ya tsaya yana kallon ta tun daga kan kafafunta da babu ko takalmi zuwa kayan jikinta koɗaɗɗu har fuskarta. Lallai ko mahaukaci ya kalle shi ya kuma kalle Juwairiya sai ya fahimci level ɗinsu ba ɗaya bane ko kusa. Yarima ya fi ƙarfin yarinya irin Juwairiya, ko a matsayin sa ɗakarsa bata kai ba, amma me yasa ya damu da ita haka? Ya miƙe tsaye yana ɗaura fuska, sannan yana jin haushin abin da ya aikata yanzu. Juwairiya ta ji yayi shiru, hakan ya sa ta ɗago ta kalle shi. Ita yake kallo shi ma. Da sauri ta mai da kanta ƙasa tana jin azabar zafi a ƙafarta. Magaji ne ya ƙaraso wajen shi ma. Lafiya Yarima?
Lafiya Yarima, wai baka ji ina ta kiran ka ba? Turis yayi ganin Yarima tare da wannan half burn face ɗin. Juwairiya ta sake faɗin, "Ka gafarce ni ranka ya daɗe, na yi sanadiyar tsayar da ku daga uzurinku." Tana gama faɗan haka ta shiga ƙoƙarin miƙewa tana matsa baki. Ji ta kawai an kamo hannunta, ba ita ba har Magaji sai da ya kalli Yarima da mamaki. Yarima ya mai da ita inda take zaune, wani ƙyalle ya fito da shi daga cikin aljihun wandonsa ya miƙa mata. Juwairiya duk a tsorace take. Wai me ke damun Yarima ne? Me yasa yake yi mata haka? Bai san cewa ya fi ƙarfin ya kyautata mata ba ne? Me yasa yanzu yake nuna kulawa a gare ta? Ita dai tsoro take ji idan aka gansa a nan fa. Wayyo Allah, idan Gimbiya Kilish ta ji wannan labari kashinta ya bushe. Yarima kallonta kawai yake yi, jikinta har rawa yake yi saboda tsoro, idanunta cike da kwalla. Ya ajiye mata kyallen a jikinta sannan ya miƙe tsaye, bai ce mata uffan ba ya gaba. Magaji ma yana biye da bayansa. Kallon kyallen ta yi sai fitar da kamshi yake yi. Me yasa ya ajiye mata shi? Ta shaki kamshin sosai. Yarima, me ke damun ka kwanan nan ne? Har ta miƙe ta ji kafar na mata zuki, ta kalli kyallen Yarima, sai lokacin ta fahimci me yasa ya bata kyallen, dan ta ɗaura kafarta da shi ne. Ina za ta iya saka wannan kyallen mai kyau da tsafta ta ɗaura kafarta mai datti? Wani ganye ta ɗauko ta yagi rigarta kaɗan ta ɗaura kafar da shi, sannan ta fara tafiya da ƙyar da ƙyar tana riƙe da farin ƙyallen a hannunta.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Bari mu je ga Hauwa Awwal Muhammad, wato jakadiyar saƙonni, domin karanto sakonninku da kuka turo masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. Hauwa, gare ki.
To saƙon farko cewa yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ina zaki da mu, Allah ya shirya waɗannan yaran, dan Allah iyaye ku ƙara zage damtse akan tarbiyyar yaran ku, Allah ya dafa muku akan tarbiyyar 'ya'yanku, fatan alkhairi Rikicin Duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka Ammasco Radio, amin, daga Shamsiya Sharaɗa. Shi kuma wannan sako na cewa, salam Rikicin Duniya, Allah ya muku albarka, ban san riɗi yana da amfani ba sai dalilin ku, godiya muke, Allah ya ƙara basira, sako daga Alhaji Ado Shiriri ta Tudun Murtala. Shi ku saƙon Maryam Bako a yage cewa take, hukumar Hisba kuna ƙoƙari, Allah ya baku nasara. Shi ko wannan sako cewa yake, Hisba aikin ku yana kyau, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, sako daga Amina Lawan Gaya. Sakon na turakin Ammasco Radio Abubakar Abdullahi Only Gaya wa cewa yake, bawan Allah da ka daina sana'ar sai da giya, na maka murna, Allah ya baka wata sana'ar ba ta kamar ba. Sakon na Habu na Ibrahim taku zabbainawar Inusa Minjibir, fatan alkhairi yake ga Ammasco Radio. Shi ma saƙon Sidin Fai Gwammaja fatan alkhairi yake ga Ammasco Radio. Sakon na Sanata Nasir shi ma fatan alkhairi yake ga Ammasco Radio. Shi kuma wannan sako na cewa, salam, Allah ya ganar da masu cutar da makota, sako daga Salama. Sai saƙon Kabiru Pilas Kuru cewa yake, salam, me sai da giya, Allah ya shirye ka.
To da sakonnin naku ne shirin Rikicin Duniyan na wannan rana ya kammalu. Sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Ammasco Radio da sauran 'yan uwa abokanan aiki waɗanda aka ji muryoyinsu, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajuma da na gabatar nake cewa.